Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallonmu a wannan sabon shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani, da insha Allah ta'ala zai ci gaba da zuwa mana kai tsaye lokaci bayan lokaci. A wannan wani darasi ne da zai shafi ayoyin Alƙur'ani don ƙara taudihinsu, wanda zai taimaki mai yin tafsirin Alƙur'ani da mai karanta Alƙur'ani da mai son gane Alƙur'ani ɗin gaba ɗayanmu. Kuma insha Allah ta'ala bai wuce nukta 'yar ƙarama da ba ta wuce minti 1 zuwa 2 insha Allah ta'ala abinda za mu na yi kenan. Da haka wannan shine darasi da za mu fara yau da sunan Allah, kuma za mu fara da aya guda ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ma'ana Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. A nan za mu fahimci abu guda biyu: alladhina amanu fi'ilun madi ne, amma wa tatma'innu qulubuhum fi'ilun mudari'un ne. Da sai a ce alladhina amanu da fi'ili madi, da sai a kawo wannan shi ma da fi'ili madi, ko kuma a wancan da fi'ili mudari'i, wannan da fi'ili mudari'i. Ma'ana Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, saboda me ya zo da madi? Saboda shi imani lahul isbat, saboda imani abu ne da yake tabbata a zuciya, in ya shiga ya shiga, ya manne, ya kankame kam. Amma wancan sai Allah ya ce wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suna nitsuwa, sai aka kawo shi da fi'ili mudari'i litajaddudihi wastimrarihi, saboda yana ci gaba yana sabuntuwa. Ma'ana iza jaddadatil azmanu ahzanaha, idan zamani ya sa zuciyarka ta samu rauni, ko ta samu bakin ciki, ko ta samu damuwa, ko ta samu matsala, ko ta samu rauni, ai jaddid azzikr, sai kai ma ka jaddada ambaton Allah. Ma'ana yanda zuciyarka wata ranka ji damuwa, wata ranka ji rashin lafiya, wata ranka ji talaushi, wata ranka ji rashi yana faruwa, to jaddid azzikr. Shi yasa shi ya zama da fi'ili mudari'i, wancan kuma ya zama da fi'ili madi. Wa hadha min asraril Qur'an. Allah ya gane da